Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Bola Tinubu, ka taimake mu, naka ne mu, kai muka zaɓa kuma muka za aka zaɓe ka.
An lalata jihar Kano kuma an zo ana gyara, wani ya fito gefe yana cewa wani kaza.
Pipe ɗin ruwa na gidan gwamnati ashe ta gun ya bi, shi yasa gun yake leaking, yake tsaga.
Kai ba ma magana aiki ma, balantana kai magana na miliyan kaza.
Da za a cire wannan tallafi, gwamnati ta yi alkawarin riƙa cewar za ta ba da taimako na hanyar motoci na transportation.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce ya zama wajibi sai gwamnonin ƙasar nan sun tashi tsaye wajen tabbatar da tattalin arzikin ƙasa ya dawo cikin hayyacinsa. Yayin ƙaddamar da kwamitin da zai kula da tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, shugaban ƙasar ya ce dukkanin al'ummar ƙasa na rawa ne da bazar tattalin arziki. A don haka wajibi ne masu ruwa da tsaki sai sun yi aiki wajen ganin an dawo da tattalin arzikin ba tare da wani uzuri ba. Yayin kaddamar da kwamitin dai, dukkanin gwamnonin ƙasar nan 36 sun hallara tare da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, sai kuma sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume. Batun farfado da tattalin arzikin dai ana ganin shine babban abin da ke dawo da ruhin ƙasa, ko da dai wasu na cewa matuƙar ba a yaƙi cin hanci da rashawa ba, to fa tamkar an kashe maciji ne ba tare da an sare kansa ba. Ko a jiya Laraba ma dai an gano yadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya dakatar da shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa tare da bayar da dama ga hukumar tsaro ta farin kaya DSS wajen gudanar da bincike, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa tun a jiya hukumar ta gayyace shi domin dai amsa wasu tambayoyi. Wasu dai na cewa irin waccar gayyata ba ta rasa nasaba da zarge-zargen da aka yi wa Bawa, musamman da a baya-bayan nan an ga yadda aka ringa kai ruwa rana tsakanin dakataccen shugaban hukumar ta EFCC da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle kan zargin bayar da nagoro da Matawallen ya ce an buƙaci ya bayar. Koma dai yaya ne, babban abin jira a gani shine yadda binciken na Abdulrashid Bawa zai kasance, musamman da ake ganin a baya su ne da alhakin kamawa tare da binciken dukkanin waɗanda aka samu da badakala ta batun cin hanci da rashawa a Najeriya. Yanzu haka dai hukumar ta EFCC ta ƙara gayyatar tsohon ministan jiragen sama Hadi Sirika domin amsa wasu tambayoyi kan batun jirgin sama na Nigerian Air da majalisar wakilai ta tara ta ce babu komai a cikinsa illa dai rufo kura da fatar akuya. Hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren ya fitar. Dama dai tun a baya hukumar ta ce tana sane da wasu gwamnoni da za ta bincika da zarar sun sauka daga mulkin jihohi a ranar 29 ga watan Mayun da ya gabata. Shin ko ina wancan batu ya kwana? Lokaci ne kaɗai dai ka iya alƙalancin inda aka haihu a ragaya. Amma gabanin nan dama tun a ranar rantsuwa shugaban ƙasar ya bayyana janye tallafin man fetur, wanda hakan ya sanya kowace lita ta koma naira 540. Cikin alkawuran da gwamnatin ta ɗauka dai akwai batun rabon tallafin rage raɗaɗi, musamman da a yanzu haka al'umma ke shan kowace lita sama da naira 530. Hakan dai ta sanya majalisar wakilai kira ga gwamnatin tarayya da ta cika dukkanin alkawuran da ta ɗauka na samar da matakan daƙile illolin cire tallafin man a tsakanin 'yan Najeriya. Wannan buƙata dai ta zo ne ta bakin wakilin karamar hukumar Dala, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, wanda a tattaunawar mu da shi ya ce duba da yanayin da al'ummar ƙasar nan ke ciki ya sanya su ala tilas farawa da wannan kira.
Da za a cire wannan tallafi, gwamnati ta yi alkawarin riƙa cewar za ta ba da taimako na hanyar motoci na transportation, za a gyara harkar lafiya, za a gyara hanyoyi, za a ƙara tsaro da abubuwa da yawa da aka yi alkawari. Ma'aikata za a ƙara musu albashi. To kuma tun da aka yi wannan abu, ƙungiyar ƙwadago suka za su yi yajin aiki suka janye, to kuma sai aka ji shiru. Wannan ya sa a rana ta farko da muka shiga majalisa na fara kawo kuduri akan wannan abu, wanda kuma alhamdulillahi ya samu karɓuwar dukkanin abokan aiki.
Kuma majalisa za ta ci gaba da aiki a kai har a tabbatar cewar wannan abu da shugaban kasa ya yi alkawarin riƙa banda su da ma kamar yadda na yi magana a cikin korafin nawa, in ka duba section 16 na constitution din Najeriya 2B da D ya yi magana irin wasu damammaki da ya kamata dole a bawa ɗan ƙasa ta hanyar abinci, muhalli da abubuwa masu kama da wannan, wanda duk na janyo hankalin majalisa da wannan abu.
Honorable, wasu na cewa irin wannan mafi yawanci wato yakan tafi ne kai tsaye ga wasu tsirari a cikin ƙasar, ba wai wato yakan je ba ne ga inda kai tsaye ya kamata a ce ya je. Ta wata hanyoyi za ku bi misali a matsayin ku na 'yan majalisa misali wajen tabbatar da cewa abin ya isa ga waɗanda ya kamata a ce ya isa wurin su?
To babban dai abu da za a yi shine ni duk na yi kuduri na kan yi bibiya. Ban fiye yin kuduri haka kawai in ƙyale ba, na kan bibiya in tabbatar cewa in dai har ya samu karkuwa to kuma abin da aka yi alkawari a kai an bi an yi, wanda duk wanda ya sanna a baya zai tuna cewa irin kudurin dai musamman wanda suka shafi mutane a jihar Kano da kasuwanci da tsaya da abubuwa ne wanda na tabbatar da ƙarshe an yi su. So wannan ma muna da kyakkyawan zato za mu bi duk abin da ya dace. Wannan abubuwa an yi shi a ƙasa inda talakawa za su amfana.
Honorable Aliyu Sani Madakin Gini kenan, wakilin ƙaramar hukumar Dala a zauren majalisar ƙasa. Wannan batu dai na ci gaba da ciwo wasu 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, inda ko a wannan rana dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da nasa roƙon game da sha'anin cire wancan tallafi.
Wato na zo in yi roƙo ga shugabana mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, dan Allah dan Annabi ka taimaki 'yan Najeriya, domin kai na san ɗan siyasa ne kuma mai son 'yan siyasa ƙananan da manyan duk naka ne, kai ne mai dattawa mai matasa kuma mai 'yan dangwale. To dan Allah wannan maganar man fetur ya yi tsada, domin me su kansu masu motocin hayan yanzu ba fasinja, saboda me an ƙara musu kuɗi, sun ƙara kuɗin mota, talakawa suna so su hau mota ba kuɗi, kuma ƙarin da suka yi ba wani mai yawa ba, in dan ka ɗauka ne bisa ƙa'ida to ba za ka bai da kuɗin man ba.
Wai wala Allah baba, ana ganin za a karkatar da shi kuɗin tallafin da aka cire domin yin wasu abubuwa da za a raya ƙasa.
Daman tallafi an cire tuni, muna sayan mai ₦88 kafin Buhari hau. Da ya hau ya cire tallafi, muke saye 210. Abba, to ina tallafi? Wannan dai wani wayo ne aka yi wa Bola Tinubu, aka yi mabinne. Buhari bai faɗi ba sai da za a yi handin oba, shi kuma ya ga kwarjinin ya faɗi. Wanda gaban ni da nake hawa mota ta kullum daga ɗan batta in zuba lita 20 in zo in gama abin da nake a gidajen rediyo in koma, kaga ta ƙare. Yanzu sai na saya 540, kaga an ƙara min 330 so 20 a kullum. Wato Buhari ya ciwo mana bayi ya kasa biya, saboda haka mu talakawa masu yan mai da masu yan kananzir da masu yan gas waye kenan mu za mu biya kenan.
Wai laifin na waye baba?
Laifin Buhari ne.
Buhari da ya gama mulki ya tafi baba.
Yo ai mabu ne.
Binne wani iri?
To Buharin nan ya hau mulki abba, kana sayan shinkafa 7,500, yanzu ne za ka saya sai ka saya 34 ko da biyar. Ya hau mulkin nan muna shan mai ₦87, har da shi aka zanga-zanga aka ce an mai ya ma a 50 an mana tsada. To yanzu ga shi ne ya mai da shi lita ɗaya 540. Bola Tinubu ka taimake mu, naka ne mu, kai muka zaɓa kuma muka za aka zaɓe ka, muna so 2027 ma mu ƙara zaɓar ka. To dan Allah wannan matsalar mai ka sassauta mana dan Allah.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC arewacin wannan jiha, kuma da haka za mu dawo al'amuran siyasar Kano da ake mata lakabi da babu mai iya mata sai ɗan kanan. Tun bayan sauya gwamnatin jihar dai wasu al'umma ke cewa tasu ta bambanta da saura, musamman da gwamnatin ta zo da sabbin batutuwa da suka haɗar da rushe dukkanin wuraren da ta yi zargin gwamnatin baya ta yi su ba bisa ƙa'ida ba. Batu na baya-bayan nan dai shine rushe shataletalen ƙofar gidan gwamnati, wanda wasu al'ummar jihar musamman mabiya jam'iyyar APC ke cewa da sake dangane da kamun ludayin gwamnatin jam'iyyar ta NNPP. Amma duk da haka mabiya gwamnatin irin su Ali Gyara Gashin Baki na cewa akwai wasu abubuwa da suka hango wanda shine ya sabbaba yin wancan rusau.
Mun gode wa mai girma gwamnan jihar Kano yadda yake cikawa jama'a alkawari na ruguje-ruguje da muka ce za mu yi a jihar Kano domin gyara hanyoyi da makarantu da sauran gurare na gwamnati domin a samu sakewa a wala a makarantu, a sha iska a guraren gwamnati, a sha iska a kasuwanni, a samu hanya. To wannan na jin daɗi, muna gode wa jihar Kano, kuma jama'a sun san cewa ba mu zo da yaudara ba, tunda dama tun kafin a zaɓe mu mun yawo fiye da shekara muna faɗa cewa dukkanin wasu gurare da aka yi ba bisa ƙa'ida ba za mu ruguje idan mun zo, kuma alhamdulillah gashi muna ta ruguje.
Ga misali, tunda kun yi wannan da ake zargi cewar rusa kasuwancin jihar Kano ne, ina kuma ɓangaren alƙawarka da kuka cewar za ku yi kaza, za ku yi kaza, shi ina kwana?
Ni ban yarda da maganar rusa kasuwancin jihar Kano.
Haka ake zargi.
A bakin zargi, a bakin ka na jini, ba da labari cewa an rusa kasuwancin jihar Kano, illa an gyara kasuwancin jihar Kano, domin ko masallaci da aka rushe, wayannan yan tebura da gwamnatin baya ta yaudara su za su ci gaba da kasuwancin sa a wajen.
Kuna da alƙalam kansu?
Kwarai kuwa muna da su, ai ba abin da gwamnati ba ta da shi. Sannan na biyun su kuma shine baya bayan nan rushe round ɗin gidan gwamnati da mutane suke ta surutu. To ba ku sani ba, allura ce ta tono garma. Na farko dai, kamar yadda mutane suna faɗa cewa da daddare mai gina gwamna sai ya dinga jin tiriri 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 ana hura wannan kakakin nan. A matsayin sa na ɗan gidan sarauta sai muka ɗauka ko irin al'adar gidansu ce. To yanzu abin da ya faru, malamai masana suka ce wannan round ɗin a rushe. Da aka rushe shi sai gashi yanzu an gano wasu tukwane da wata tsatsuba a ciki. A yanzu haka waye yayi wannan tsatsuba kuma ta mece ce? Shi sa suke cika baki, ashe suna rantsuwa da Allah da abin Dan Allah saurara, shi sa suke rantsuwa da Allah suna cewa wallahi su za su ci gwamnatin jihar Kano.
kuke zargi?
Muna zargin shine dalili. Kuma bayan an tona wannan, an turo wannan, yanzu haka pipe ɗin ruwa na gidan gwamnati ashe ta gun yabi, shi yasa gun yake likin yake tsaga. Su da kansu baya sun yi ginin na miliyan 660, ai sun sake fidda miliyan 80 suka ce za su yi gyaran da bawo din, ashe pipe ɗin ruwa ne yake fashewa yake rubza wajen. Kaga koma babu wancan dalilin na kayan tsatsuba su da muka ciro, dole ne mu rushe wannan ran a bawo din, mu cire wannan pipe ɗin ruwan daga wajen domin mu canja masa.
A ina tukunya take yanzu haka? Ya kamata ku nuna al'umma su gani su tabbatar.
To ai yanzu rediyo ce, mutane ba za su iya gani ba.
Ali Gyara Hausawa kenan, lakabin gashin baki daga jam'iyyar NNPP. Kan wannan gaba da an jiyo wata ƙungiya mai rajin kishin Kano ta kai wata ziyara ga Hajiya Ain Jafar Fage da ke zaman jagabar yafa jan mayafin amana. Yayin waccan ziyara da an jiyo Adama Kadagi da ke jagorar waccar tawaga na bayyana makasudin ziyarar tasu.
Ina kira ga mai girma gwamna. Ni dai ina zaune a Ungogo Local Government, yara na biyar suna zuwa makaranta, an zo bakin makarantunsu an yi gine-gine. Ɗaya tana secondary, ɗaya tana primary, sannan kuma babba tana poly. Ina kira ga mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi ya zo ya duba mana wayannan 'ya'ya, saboda an musu gine-gine guri ya cunkushe, a zo a kawo mana ɗauki. Shi yasa muka kawo wannan ziyara. Muka zo muka kawo wa shugabanmu Ayin Jafaru Fage, Allah ya kara mata lafiya da nisan kwana, ya kawo babban rabo. Muna kira ga mai girma gwamna a dubi girman Allah, wannan cunkushe-cunkushe da Ganduje ya mana, a dube mu yan Ungwaggo, a rushe wannan gini na foli dan Allah dan Annabi. Allah ya riko da hannunsa. Allah ya riko da hannunsa. Muna kira da Ayin Jafaru, shugabar yafa mayafin amana ta Kano, a isa mana da wannan sako zuwa gurin Excellency Abba Kabir Yusuf, Kwamar Amina Abdulsalam a wannan gine-gine. Allah ya riko da hannun gwamna.
Matashiyar 'yar siyasa Hajiya Adama Kadage kenan, wanda kammala jawabin nata ne kuma sai Hajiya Ain Jafarin Fage jagabar yafa jan mayafin amana ta ce za ta miƙa wannan saƙo zuwa inda ya kamata.
Me kuka saka a ran abawun ɗin kuka dage dan me aka rushe kulle-kullen da kuka yi da kullumbotan da kuka yi a cikin wannan ran about? Ku zuba wa mutane kyamara sai an kun hango abin da gwamna yake a ofis, sai kun hango abin da gwamna yake a cikin gidan gwamnati, sai kun hango abin da gwamna yake a Africa House da Coronation Hall. To ba ku isa ba, an cire ran about sakamakon duk ƙasar duniya, Turawa ko Larabawa, ba a taɓa ginin da ya haura rufin kwano a ran about ba, saboda dogaro da tsaro. Wancan mai mota ya taho bai ga wannan ba, haka ake ran about. Saboda haka mun cire shi sakamakon tsaro, kuma mai girma gwamna muna bayan ka, kuna goyon ba ko ba kwa yi? To saboda haka mu 'yan jihar Kano ne kuma mun goyi baya, mun ce a cire. Kai kuma Salihu Tanko ya kasai bakin ka kanin kafa ka da ka yi fatan alheri, yanzu ka zo da saba ta juya ta. To billahi la ilaha illa huwa, ka fitar daga idan Salihu Tanko ya kasai ko ka ji dukan sakwara irin na siyasa. Ain Jafar Fage ta fito daga bakin ubangidanta mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, sai da muka ce da makarantu da masallatan idi da na hamsa salawati da makarantun islamiyya da Makabarta da duk inda aka yi shi aka samu kadarar gwamnati ce sai mun karɓa. Waye ya ce mutane su sai haƙƙin talakawa? A gaya mun talakan da aka yanka aka bashi, duk masu kuɗi ne suka siya. Kuma alhamdulillah an gama ka dage, ina godiya da ke da rundunar jama'a ki ta makarantar Islamiyya da kika ebo ta matan aure. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka san shi kullun dafa kansa ake yi, uwa ta sa ma albarka, ba sabanin san balka ba. So saboda haka zan gaya wa mai girma gwamna yanzu ma da izinin Allah yana ji. Mai girma gwamna ya karɓi koken ku, kuma har makarantar polytechnic in Allah da za a je wannan gine-gine da aka yi na ƙarin ajujuwa aka gine da jan kwano da bulun kwano, to ba mu aiki mutane ba. Ka je ka cire ginin ka, mu ɗauki filinmu na gwamnati.
Hajiya Ayin Jafaru Fage kenan, jagabar yafa jan mayafin amana daga tsarin jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen wannan batu, amma yanzu bari mu leƙa siyasar 'yan kasuwa, inda Abdullahi Ya'u Fage ya shigo da jaddada mubayarsa ga shugabancin Alhaji Aminu Ɗan Falke a 'yan tebura na kasuwar Kantin Kwari.
A madadin 'yan tebura mall Kantin Kwari ƙarƙashin shugabancin Alhaji Aminu Dan Falke. Abin da ya kawo mu shine na zo na jaddada goyon baya da maganar da Inuwa a Garsawa je yayi, da muka zo da gungun matasa sama da mutum 3,831. Muka zo nan gidan domin mu faɗi matsayar mu, shugabancin da muke bi shugabancin Alhaji Aminu Dan Falke, ba ma tare da shugabancin su Aminu Kawu, domin suna ikirarin su ne shugabanni a Kantin Kwari. Mu kuma tuntuni mun ajiye su a baya, dama a Kantin Kwari ba wanda ya zaɓe su.
Wai ake ganin ciwon ɗan kasuwa ai sai ɗan kasuwa, kamar su ma 'yan kasuwan nan.
A ba 'yan kasuwa bane, saboda haka shi bai san ma me kasuwanci ba, daɗi ta masa. Saboda haka muna goyon bayan shugabancin Alhaji Aminu Dan Falke, kuma muna goyon baya da wannan gwamnati mai albarka da ta zo za ta taimake mu. Allah Ubangiji ya sa ta shiga cikin lamarin nan, ta duba ta taimake mu 100 cikin 100.
Duk da ƙorafe-ƙorafen da wasu 'yan kasuwa ke yi na cewa an rushe musu wuraren da suke kasuwanci.
Ai mu aka fara rushewa, mu gwamnatin baya ta rushe. Saboda haka mu neman hakkin mu muke a dawo mana da guraren mu. Ba ma tunanin wai ai mana wani guri a wani guri, a'a, guraren mu da aka karɓa yadda mai girma jagora Abba Kabir Balaraban gwamna ya alƙawari shi muke so a tabbatar mana da shi, kamar yadda kuma Abdulsalam ya shiga gidan rediyo yake faɗa. Saboda haka muna goyon bayan Alhaji Aminu Dan Falke da a dawo mana da guraren mu.
Abdullahi ya Ufage kenan, ɗan kasuwa a kasuwar Kantin Kwari. Idan kuwa muka yi sabazarce zuwa yankin kudancin Kano, Haruna ɗan baban nan Kibiya ya shigo da ya ba wa jagororin jam'iyyar NNPP a wannan yanki.
In yaba wa mutanen jihar Kano irin fitar ɗangon da suka yi suka kaɗa wa Abba Gida Gida guri'a ya zama gwamnan jihar Kano, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, da kuma sauran 'yan takarkarinmu na tarayya da sanatoci da 'yan majalisar jihohi, musamman ma 'yan majalisarmu na ƙananan hukumomin Rano, Kibiya, Bunkure. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi da irin fitar ɗangon da suka yi na wannan mutane na wannan ƙananan hukumomi guda uku, suka fitar mana da Kabiru Alasaririn da kuma Dambu a ƙaramar hukumar Kibiya, Garba Fambar Dambu mai hawa da yawa, da kuma shi kansa Ibrahim Malami dan majalisar mu na ƙaramar hukumar Rano, da kuma shi kansa Hafizu a na ƙaramar hukumar Bunkure. Ubangiji Allah ya riko da hannunsu. Mutane sun fito sun nuna kishi, sun je sun ba da gudunmawa, sun tabbatar da shaidar rantsuwa na kama aiki. Ubangiji Allah ya riko da hannayensu. Da wannan nake so in yabawa irin jagororin da suke musamman na ƙaramar hukumar Rano, Alhaji Garba Yama, irin ƙoƙarin da yake yi da jajircewar da yake yi na tafi da jagoranci a wannan shugabanci nasa na ƙaramar hukumar Rano, musamman a matsayinsa na foreign sakatare na ƙaramar hukumar Rano da kuma jagorancinsa na mazaɓarsa. Allah ya saka masa da alkhairi da irin wannan tiritiri da yake. Da wannan muke kira da duk sauran shugabanni su fito su yi koyi da irin wayannan mutane masu daraja domin su samu ci gaba a jagorancin su. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Da wannan nake so da tabbatar da cewar irin aikin da Abba ya fito yake yanzu a jihar Kano, ya ci gaba da gashi, ya ci gaba da kwata talakawan jihar Kano yancin su wanda aka ƙwace musu, aka sanwaltar da dukiyoyinsu, aka karkatar da su ta wata hanya. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Ba wai ga Haruna ɗan baban nan ba, shi ma dai Salisu Ado Kwado daga ƙaramar hukumar ta Kibiya ya ce sauyin da al'ummar kudancin Kano suka yi ta fara nunawa a fili, kwalliya ka iya biyan kuɗin sabulu.
Mai girma Ryan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila yana ba ku haƙuri 'yan Kano ta Kudu, ya ce da ku yi haƙuri, ɗiban da aka yi aka tafi rantsuwa ba fa kowa da kowa ka ɗiba ba, ɗiban ma da aka yi kwata-kwata logan mai mutum nono aka ɗiba, amma ya ce da ku yi haƙuri, kun tura wakilci. To tunda kun tura wakilci, yau shekarar mu 16 wannan bawan Allah ina wakilta mu, ko shekara ɗaya ɗaya ke wake majalisa ba zai koma ba. In ga ƙirga abin da ya samu, ai ya ta ce da taimake mu 'yan Kano ta Kudu. To tunda bai taimake mu ba, ai wannan karin muka shata tafiyarsa. Mai girma Ryan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da cin zaɓen ka mutum nawa ka ɗiba Mai girma Abu da Kawu Sumaila, mu ma na karamar hukumar Kibiya ka ɗauki ma'aikata, ka ba da tallafin masallaci a ƙaramar hukumar Garko, ka ba da tallafin masallaci a ƙaramar hukumar Gaya, ka ba da tallafin masallaci. To ina ne ma baka ba da aikin ka bai gwamnati 16? Mai girma da Kawu Sumaila, mu ba ko iya ka tsaya, wallahi mun san mun yi zartaccen wakili, saboda ka nuna ko baka aiwatar da abin da ka yi cikin zuciyarka ba. A yanzu iya haka ma ka dakata, mu mun san kafu wancan. Idan ka zo ƙaramar hukumar Kibiya ba za ka nuna mana aikin sa na miliyan kai ba ma magana aiki ma balantana kai magana na miliyan kaza. Mai girma don Kawu Sumaila, wallahi wallahi ba za a sanata a yankin Kano ta Kudu a yanzu irin ka ba, saboda mun san mai tausayi ne kai, mutum ne mai ilimin boko, mai ilimin arabi. Mai girma a wannan Kawu Sumaila, to kai wa Allah godiya, ka je ka zuba ruwa karkasha, saboda mu 'yan Kano ta Kudu mun ce ko ba kara mana komai ba, wakilcin naka da ka tsaya haka mu ya ishe mu da ya riga yayi. Mai girma don Kawu Sumaila, sun da mun san me yi ne kai, shi yasa ba matanin komai, shi yasa muka zo da zaɓe zo muka sai mun canji da mabibici alkhairi. Mai girma don Kawu Sumaila, mu ne maka fatan alkhairi. Ubangiji yanda kake taimakon 'yan Kano ta Kudu, Allah ya taimaka maka har zuwa matakin nasara gaba. Da izinin Allah sai ka zama su fika majalisar gaba ɗaya nan gaba, saboda suna duba gurbatacce mai ilimin boko, mai ilimin arabi. Mai girma rayu wannan Kabiru Alasirin, ga saƙon ku 'yan yankin Ranar Kibiyar da Bunkure, ya ce ina muku fatan alkhairi. Kun san wannan wakili ne ba so mun zuwa ba ne majalisa, waye yana idan su a buɗe, farkon kamsulin sama a Lagos, sakamakon idan su a buɗe. Mai girma rayu wannan Kabiru Alasirin, wallahi ka cire tuta, mu wakilcin ka yayi a kuma mu so muke ma idan Abu ya gama shekara 8 Kano ta Kudu za mu rabota da gwamna. Mai girma rayu Kabiru Alasirin, kai ne ɗan takarar gwamnan mu, ko sun yi ko sun so, bare ma sun iya da izinin Allah. Mai girma rayu Kabiru Alasirin jagora ne, sai kun sani kan da kun sani akwai aikin titi, akwai aikin ruwan sha. Mai girma rayu Kabiru Alasirin, ga makarantu, ga masallatai, ga empowerment, ga ɗiban ma'aikata, ga wutar lantarki. Mai girma rayu Kabiru Alasirin, kai ta taimuwa ƙaramar hukumar Kibiya, mun ma 'yan Bunkuran da ranan ma suna da ƙalubale akan ka, mu wa mu da ƙalubale akan ka ƙaramar hukumar ballantana su wa ƙalubale ƙaramar hukumar ranan da Bunkure.
Salisu Ado Kwaɗa kenan, matashi daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. Daga ƙaramar hukumar Bebeji kuwa, shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Honorable Ali Sarkin Yaƙi aka ji na ƙara wani kira ga jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wato abin da ya sa muke cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran siyasa Arewa, a kowace jam'iyya kake, a APC tamu kake, a NNPP tasu kake, a PDP kake, a APGA kake, a kowace irin jam'iyya kake a Arewa, babu ɗan siyasa yau da Allah ya ɗaukaka darajarsa irin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na farko, ku duba a cikin wata 6 ko 5, ƙasa da wata 5 a yi zaɓe, mutumin nan ya zo da jam'iyya saboda karɓuwar da jam'iyyar ta duk Arewa ba inda bai samu ƙura ba. Kuma ka duba yadda ya karɓa jihar Kano daga hannunmu. Wannan ya nuna maka cewa mutumin nan Kanawa suna ƙaunarsa. Lokacin da Kwankwaso yake shigowa Kano a kamfen ɗinsa na ƙarshe, bana jin a tarihin Najeriya an taɓa samun ɗan adam a arewa ko a kudancin ƙasar nan ko a kudu maso kudu da al'umma suka fito tun daga Kura har cikin birnin Kano ba masa katsinki, a ƙafafa ake tafiya sai ka ce ana dawafi. Wannan bawan Allah ba kuɗi ke ba kowa ba, Allah ne kawai ya so ya gan shi haka. Allah ya san manufofinsa, Allah ya san zuciyarsa, shi yasa Allah yake taimakonsa. Sako na gare mu, tunda mai girma shugaban Najeriya Ahmad Bola Tinubu ba shi da wani amini aboki da ya yarda da shi da arewacin Najeriya da Najeriya kamar jagoran siyasa Arewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Dan Allah ka roƙa mana shi cewa muna so mu 'yan APC a Kano, in zai ba da matsayi a Kano ya taimaka, banda naka, tunda dama naka wannan alaƙa ku ce daban, ya yi wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna ko kuma Murtala Sule Garo. Waɗannan mutum biyun ina tabbatar maka in suka samu matsayi a gwamnatin tarayya, 'yan jam'iyya za su amfana, jam'iyyar za ta rayu, jam'iyyar za ta kai gaci. Amma matuƙar ake wa tsohon gwamna Ganduje matsayi, mu ba ma baƙin ciki in za a yi masa, a ɗauke shi a kai shi ambasada na Ukraine ko a kai shi ambasada na Sudan. Wannan kuma a bar 'yan siyasa su shigo cikin al'umma, su je grassroots su amfanar da al'umma cewa gwamnatin Tinubu tana sana da mu. Wannan mu shine muke roƙon jagoran siyasa Arewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wannan koke.
Shugaban majalisar kansilolin karamar hukumar Bebeji kenan, Honorable Ali Sarkin Yaƙi. Kuma wannan na zuwa ne a gabar da matashi Sabi Dalhati mai igiya na Ibawa ke nasa martanin ga waɗanda ke ganin baiken kamun ludayin gwamnatin Excellency Abba Kabir Yusuf.
Musa Ilyasu Kwankwaso, mun ji saƙonka, sannan mun san cewar zafin faɗuwar zaɓe shine abin da yake damunka. To magana ta gaskiya, ka ja bakinka kai shiru, dan bincike yana nan zuwa karamar hukumar Madobi. Muna kira ga ɗan majalisa jiha mai wakiltar karamar hukumar Madobi, lallai ya zo itaso da wannan magana a majalisa na yanke-yanken filayen da aka yi. Duk wanda shi da mu ta tabbatar da shi akan cewar haddasa hannun shi aka yi wannan abin, to wallahi tallahi zai ɗanɗana kuɗa shi. Ina kira da mai girma gwamna, ka ɗauko ni Sabi Dalhatu mai igiya ka bani alhakin kula da wannan abin, ba zan raga ma kowane ne ba wanda muka kama shi. Kai kuma Sala Kala Kawo, na dawo kanka. Wannan magana da kake na rushe rawun na gidan gwamna, mu kuma 'yan jihar Kano ne, musulmi ne mu, kowa ya san al'adar Hausa Fulani ɗaya take da addinin musulunci.
Sannan kuma wayancan gadoji da kake magana, za mu yi bincike, duk abin da ya tabbatar akan cewar yayi kuskure dole za a taba shi, ko menene kuma ko waye zai ce wani abu, saboda Injiniya Abba Kabir Yusuf zaɓar shi mutanen jihar Kano suka yi, kuma da wannan kudirin suka zaɓe shi da wannan abin. Wancan da yake magana wani akwai kakaki ana haushin masarauta duk duniya. Injiniya Abba Kabir Yusuf dan gidan sarauta ne, jikan gidan Daba ne. Ina ganin duk jihar Kano ba wanda ya kai shi sanin muhimmancin gidan sarauta, saboda jika ne, jini ne na gidan masarautar jihar Kano.
Wai zargi ake fa za ku mai da Kano baya wajen rushe-rushen nan, tunda kuɗi aka zuba maƙudai aka yi, wala Allah kuma an kuka zo za ku yi naku kuɗi za ku zuba, baka ganin kamar an taɓa lalitar al'ummar Kano?
Malam Abba, akwai wanda ya mai da masarautun baya irin tsohon gwamna Ganduje? Ai babu wanda ya mai da su baya irin tsohon gwamna Ganduje.
Ci gaba fa ake ganin kamar ya kawo na karuwar masarautun maimakon masarauta ɗaya.
Malam Abba, ina magana ci gaba maimakon masarauta ɗaya? Wannan duk ka zo ka yayyanka tarihi kamar jihar Kano mai tarihi da yawa ka yayyanka. To wallahi tallahi bincike yana nan, yanzu muna kan rushe-rushe, za mu yi bincike, muna nan za mu zo mu bayan kuma ma kai sala kala kawo muna da kwamfamin ɗin cewa Alhaji na gode zai buga mana ƙasa ya buga mana ma wai kai ɗan Kano ne ko da kai da wanda kuke kirarin cewa wannan abin ba daidai ne ba, anya kuwa?
Dan mutum ya magana kuma kawai sai a ce ba ɗan Kano ba.
To Malam Abba, ai magana ce ta gaskiya, an lalata jihar Kano kuma an zo ana gyara, wani ya fito gefe yana cewa wani kaza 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 kaza. Wallahi tallahi wahainiyar mutum ta kiyaye ramar Injiniya Abba Kabir.
Matashi Sabiu Mai Igiya na Ibawa kenan, ɗan siyasa daga NNPP ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.